الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani, na'am, kamar yadda muka sani ƴan uwa, kamar yadda muka sani, wannan ɗaya daga cikin manyan malamanmu ne wanda muke a ƙungiyance comparative, wato da'awa don baiwa waɗanda ba addinin mu ɗaya ba addinin musulunci ta hanyar karantar da su Alƙur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abubuwan da suke cikin Bible, littattafansu, wajen gamsar da su da hujjoji gamsassu don su fahimci cewa wancan abin da suka riƙe wani abu ne daban wanda bai da alaƙa da lahirarsu. A cikin wannan aiki, alhamdulillah, ake ciki har yanzu. Wannan da kuke gani a gefe na babban malami na ne, malamin mu ne, Malam Abubakar, ɗaya daga cikin mutanen da zan iya alfahari su a rayuwata, wanda zan iya cewa kusan shine mutum na farko na fara sa littafi a gaban shi ne karatu, wanda har yau ta kai mu a matsayin da muke, alhamdulillah. Wannan baiwa Allah da kuke gani, baiwa Allah ce wadda Allah subhanahu wataala ya ga dama ya azurta ta da karɓan addinin musulunci ta hannun wannan ƙungiya comparative, wanda chairman ɗinta shine Malam Adamu Ashaka, wanda yake very popular, kowa ya san shi. Da sahalewar Allah da sahalewar babban malamin mu wanda duka muna ƙarƙashin shi, Sheikh Hussein Mabera, na'am, wanda yake bayan karɓar musuluncin ta, cikin izinin Allah aka samu matsaloli daban-daban, a tashi daga nan a koma nan, iyaye su kora, a je nan, a je nan. Cikin izinin Ubangiji Allah ya kawo ta, muka samu muka kawo ta Zaria, nan mahaifata. Cikin izinin Allah iyaye na suka karɓe ta hannu bibbiyu, wanda a dalilin wannan jiya Juma'a Allah subhanahu wataala ya kaddara ta sami miji kuma an ɗaura mata aure. So jin daɗin wannan yasa muka sanar da wa'anda ya kamata mu sanar dan taya ta farin ciki. Wanda yasa muke mika godiya ga Allah subhanahu wataala, muke mika godiya ga Hajiya Zuwaira Gambo, wanda yake tana taka rawar gani ƙwarai da gaske duk lokacin da wani abu ya taso wanda ke da alaka da addini haka. Ma daman mun faɗa mata, to insha Allah ita kuma za ta yi ƙoƙarin da za ta ga za ta iya yi dan ta ga ta sa contribution ɗinta. Allah ya saka mata da alkhairi. Badda wannan akwai, ina ga wanda zan iya tunawa, akwai Mejo Abdullahi, wanda shi ma ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi ne kuma babban soja ne kamar yadda Adamu yake, Mejo ne shi ma da wannan ƙoƙarin wurin wannan da dai sauransu. To mu yi haƙuri, babban dalilin wannan bidiyo a gurguje shine jiya mun faɗa ma wasu ƴan uwa a kafar TikTok, kamar yadda za su ga wannan bidiyo ya fita, akan muna neman ma ita Malama Sa'adatu taimako ga waɗanda suke da hali, ba mu ce dole ba. Mu sani cewa jihadi da dukiya tana da muhimmanci ƙwarai. Wannan yana cikin Allah subhanahu wataala ya ambace ta a cikin Alƙur'ani wurare daban-daban. A ciki akwai inda Allah yake cewa infiru kifafan wa suqalan wajahidu bi amwalikum, sai ya ce wa anfusikum fi sabilillah. Allah ya kira dukiya tukunna kafin ya kira ka ɗauki takobi ka je gurin yaƙi. Ƴan uwa masu albarka sun taimaka, sun ba da kuɗi. Shine muka ce yana da kyau mu tabbatar ma da ƴan uwa wanda suka ba da saƙo ya zo ga wadda aka ba kuɗi. Ga su, saƙo ya zo ga wadda aka ba. Naira 60,000 ne ina ga da wani abu. Malam, bismillah. 50,000 ne nan, eh. Na'am. Na'am. Dan mu tabbatar ma da ƴan uwa cewa saƙonsu ya zo inda suka kai shi. Allah subhanahu wataala ya zama shaidan mu. Allah ya gani ba mun yi wannan bidiyo dan mun nuna ma duniya ba ne, a sai mun yi ne dan mu fita daga zargin masu zargi, saboda rayuwa halin yau na social media. Insha Allah. Ya cika kawai mana. Na'am, wannan shine taƙaice abin da cewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, bismillah. Kafin ce wani abu sai malam sai ya rufe mana. Na'am, bismillah.
So alhamdulillah, kaman ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka ji daga bakin shi Malam Abba, wannan baiwar Allah, Allah ya azurta ta da karɓan musulunci, ina ga yau kusan wata 4. Ba zan manta ba, yawo na da'awa da muke muna kiran mutane zuwa ga addinin musulunci, wannan baiwar Allah, Allah ya buɗe zuciyarta ta karɓi addinin musulunci.
Bayan ta karɓi addinin Musulunci, iyayenta ba Kiristoci ba ne. Kuma mun sha faɗa, muna fuskantar irin wannan matsalolin in mace, especially mata, in suka musulunta, sai iyayen su ce za su kore su a gidan, saboda su fahimtar su in an ce za a kore ta, to za ta fasa musulunta. So shi kuma Musulunci in ya riga shiga zuciyar mutum, zai iya rabuwa da komai akan addinin. So alhamdulillah, mu kuma ba yanda za a yi mutum ya musulunta dan an kore shi a gidansu kuma mu wofantar da shi. Wannan shine dalilin da yasa na kira Malam Abba, na ce mu yi wa Malam Abba bayani ga halin da ake ciki. Malam Abba ya ce, Malam Abba ya amfani da motar shi ya ɗauko ta ya kawo ta ta zauna a gidan mahaifiyar shi wacce ta haife shi. A gidanta ta zo ta zauna, alhamdulillah, har Allah Ubangiji ya kawo mata miji. Kuma duk binciken da ya kamata mu yi akan mijin nan mun yi. Sannan kuma Allah cikin ikon shi an ɗaura musu aure jiya, shekaran jiya ranar Juma'a. So alhamdulillah, muna addu'a Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Shi kuma wannan mijin nata, Allah Ubangiji ya ba shi ikon da zai riƙe ta, sannan kuma ya ɗora ta akan hanyar addini, kuma ya mata adalci. Sannan jiya kuma muka yi live a gidan shi Malam Abba, muka ɗan nemi ƴan uwa su taimaka. Duk abun da ya kamata a mata, an mata a wannan gidan. Duk abun da ya kamata a mata, abun da ake wa ƴa, ba abun da ba a mata ba. Amma dai mun yi magana da shi Malam Abba, ya ce yana da kyau, wai Hausawa suka ce kana da kyau ka ƙara da wanka ko. Duk abun da ya kamata a mata, a mata. Amma Malam Abba muka yi magana da shi jiya da daddare, muka ce mu ɗan yi wa ƴan uwa magana su ma su ɗan taimaka, in ya so a ƙara mata da su shiga cikin ladan. So alhamdulillah, kuma da muka yi live ɗin jiya, I think aka samu ko 62,000 ko 63,000, 62,000 mutane suka taimaka. So alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, muka je muka ciro kuɗin a cikin POS, kuma gashi mun kawo mata. To malama, ga abin da ƴan uwa musulmai suka taimaka miki da shi saboda soyayyar Musulunci. So ina ga
Insha Allah, bari malam ya ce wani abu, sannan ita sai mu ba ta Saka alkhairi.
So alhamdulillah.
Kafin mu ba ta dama, ya kamata mu warware wata abun nan. Wato definitely za mu ce ita kanta mahaifiyar tamu tana ƙarƙashin ita uwan marayu ne gaba ɗaya. Za mu ce nan gidan da aka ɗaura ma Malama Sa'adatu aure a gidan uwan marayu ne. Yanzu haka kuma muna cikin gidan ne. Duk da cewa mun so mu ci ta ɗan ce wani abu ita da mahaifiyar namu, to amma saboda yanayi na social media, kamar bai kamata mu sa fuskokinsu a social media ba, saboda yanayin rayuwa, mostly aikin da yake da alaƙa da comparative irin wannan, baka san waye waye ba, waye ke so, waye bai so ba. So da wannan dai muke cewa Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma haihuwa ce rana ƙwarai da gaske. Wannan abu ne wanda suka ɗora mu a kai tun haihuwa, kuma gashi alhamdulillah da rayuwarsu sun ga abin da suka koyar ma 'ya'yansu na yi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa ƙarshen su yi kyau. Allah subhanahu wataala ya anshi ayyukan nan, ya sa mun yi da neman yadda shi, kuma Allah mun yi da neman yadda ka, muna roƙon Allah ka yarda da mu. Malama, me zaki iya cewa? Bismillah.
Gashi.
Abin da zan ce dai shine na gode. Allah ya saka da alheri. Wanda suka ba da, Allah ya biya musu bukatunsu. Ubangiji Allah ya haɗa su da alkhairi. Allah ya ba su sa'a, ya raba su da haramu. Na gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Akwai wani abu wanda, a ɗaya tukunna. Akwai wani abu wanda ya rage wanda ake ma wata ƴa mace in ta yi aure, wanda ya rage wanda ba a yi maki ba a gidan nan?
A'a, babu.
A'a, da Allah faɗan abu.
A'a, babu, ai gaskiya ɗaya ce.
Tsakaninki da Allah.
A'a, tsakanina da Allah kenan na faɗa.
Wannan shine ɗaya daga cikin riba na addinin Musulunci, shigowa Musulunci. Kuma malam ya riga ya faɗi duk abin da ya kamata ya faɗi akan wannan ƙadiyya ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
To a ƙarshe, assalamu alaikum. A ƙarshe ina magana da ƙoƙarin da wa'innan bayin Allah suke yi a wannan tafiya ta comparative. Na farko dai, idan aka kalle su an ga fuskokinsu duka babu gemu, alaman cewa jami'an tsaro ne. Ga aikin da suke yi kuma hatsarin aikin, amma suka sadaukar da rayuwarsu suke irin wannan aikin, wanda shi kanshi aikin ko baka sa kaki aiki ne mai hatsari. So ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara tsare ku a duk inda kuke, musamman shi gwagwarmaya da Malam Adamu.